Bara mu ɗora inda muka tsaya a rannan ko? Rannan an ɗauko mana magana kan abin da ya shafi halakar da ko mu ce al'ada ta masu jayayya da annabawa. To sai aka ce mana abin gannan abin nan mafi yawan fahum ala atharihim yura'una, ko in ce an wa manzo Allah misali da cewa kafin al'ummarka na bayan su sun yi irin maganin da ake gaya ma na batun ka zo da sabon addini ko abin da ke ba daidai ba ne. Ya ce to irin kafin al'ummarka da yawa sun yi haka, kuma sannan ma abin nan walaƙad arsalna fihim munzirina, duk da mun aika musu da mai wa'azi, to mai wa'azin zuwansa cikin su bai musu amfani ba. Sai ce amma fanzur kai baka na aqibatul munzirina, ka dubi yaya kai ƙarshen wa'anda aka yi wa'azi ba su bi ba. Mun aiki yan aike su kira zuwa tafarki madaidaici, wa'anda aka aika wa yan aike zuwa gare su kuma suka yi aika aika an da yunkurin kashe annabawa. Sai ya ce to duba ga ya muka yi da su gaba ɗayansu, in ka ware ibadallahi mukhlasina shine illa ibadallahi ma'a, in ka ware bayan Allah wanda suka yi biyayya ga su annabawan wanda muka togace, kuma ka san walaƙar na dana Nuhu, ta inda za ka gane ma su waye ibadallahi mukhlasina wanda suka ba annabawa. To ya aka gane annabi Nuhu ya kira mu fala ni'mal mujibun, kuma ya kire mu domin mu tserar da shi daga ruwan tufana da shi da waɗanda suka yi imani da da'awarsa. To fanzur kaifa kana aqibatul ladina asaw Nuh, dubi ƙarshen wanda suka saba Nuhu, su ne munzarina wanda aka yi wa'azi. Ka gani ko ya kai ƙarshen su? Illa ibadallahi al-mukhlasin, in ka ware wanda muka tace su ne mabiya Nuhu din da Nuhun ya kira mu. Wa najjaynahu, muka tsayar da shi, wa ahlahu, da na tare da shi. Anan ahal sun ƙunshi haddasu almajiransa. Ka gani ko? Min al-karbil azim, daga baƙin ciki mai girma wanda zai kunsa daga al'ummarsu. An daɗe shekara 50,000 yana wa'azi, amma ko ɗaya bai za mu ba. Tunda wani ƙauna an ce yan mutane da aka kawo wasu ce 8, wasu ce 80, wani ƙaunin ma an ce babu. Duk waɗannan a cikin zariyarsa ne, jininsa ne. Duk wanda ya gan shi tare da Nuhu jininsa ne. Shi yasa Allah da ya da sai ya yi abin nan sauran jinanan duk sauran gidajen gaba ɗaya sai ya soke su, ya ce sun tashi daga aiki. A gani ko? Sai aka yi ruwan tufa ne ya halakar da 'ya'yan kowa sai 'ya'yan Nuhu. Shine aka ce wa najjaynahu wa ahlahu. Kaga nan abin da yake gwada mana Nuhu bai da mabiya. Duk kiran da ya gaba ɗaya mabiyansa iya cikin gida ne. Cikin gidan ma kuma akwai ɗansa babba da ya tawaye da matarsa. Daraballahu mathalan alladhina amanu imra'ata nuhin wa imra'ata lut lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihin fa khanatahuma falam yughni anhuma min Allahi. Wa daraba Allahu mathalan alladhina amanu imra'ata fir'auna idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najini min fir'auna wa amalihi wa najini min alqawmi adh-dhalimin wa maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kana min al-qanitin. Nan sai Allah ya mana tamyizi. To kaga a can Nuhu daga shi sai ahalin gidansa ne kawai. Ka gani a ahalin gidan ma kuma an tsakura, an ɗau uwar gida ba ta bi shanin sarki na wancan lokacin da ɗansa Kan'ana. Ka gani ko? Waja'alna dhurriyyatahu humul baqina. Daga nan da muka yi ruwan tufana, Nuhu ya ebo ya nasa ya nasa a jirgi. Waja'alna dhurriyyatahu humul baqina, sai muka mai da aulada Nuhin. Ka gani ko? Ƴaƴan Nuhu. Ka gani ko? Humul baqina ai li'anna ma suwahum halaku, duk wanda ba ƴaƴan nasa ba an halakar da su, sun buruwa. La hawla wala quwwata illa billah. Ka gani ko? Wa tarakana ai abaqaina alaiha ala nuhin ɗin nan bi ibqa'i dhikrihi wa naslihi. Yanzu sai muka wanzar da ambatansa da kuma tsatsansa fil akhirin, har cikin na ƙarshe. Muna duk daga zuriyar Nuhu din ne aka fito. Ka gani ko? Duk daga cikin zuriyar Nuhu ne. To wannan tarakana alaihi fil akhirin, muka bar ambatansa a cikin na ƙarshe. Yanzu ba gashi muna maganar Nuhu ba. To wannan maulidi ne Allah yake mana. Ina masu cewa haramun ne a zauna a maulidi?
To wannan ita kanta tana daga cikin ayan halarci ko inganci ko ma wajabci na ayi maulidi, tun daga shi Allah ta'ala ya ce ya wanzar da ambatan Nuhu fil akhirin, a ga na ƙarshe, min al'umam, ga al'umma, salamun ala nuhin fil alamin. Yace aminci ya tabbata ga Nuhu cikin halittu kacokaf, ma'ana Nuhu tsab yake. Yawwa, Nuhu bai mana komai ba, Nuhu namu ne, Nuhu ruwa ta sha, Nuhu ya ciri tuta, Nuhu shine ne salamun ala nuhin fil alam gaba ɗaya kacokaf. Nuhu ne da shi da zuriyarsa da suka bi su ne suka kuɓuta. Fa innan nasa yusallimuna alaihi, don mutane su ci gaba da yi masa sallama ilal abadi, har abada. Yanzu da aka mana tarihin nan, ba da ƙarshe aka ce salamu ala nuhin fil alamin ba. In an je maulidi, duk da ziyara ana fara ne daga farko ko? To amma shi maulidin Allah in ya tarihi ya tarihi sai ya ziyara da ƙarshe. Yanzu ya yi ziyara annabi Nuhu, an gama maulidi. An lura? To kaga ashe ala sunnatillahi ake raya maulidi na manzon Allah da dukkanin wani ma abin da yake da alaka da manzon Allah ilal abad. Yace wa yuqaddirunahu, kuma za su rinka bashi girma. A gani ko? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil waladi ila siratika wa ala alihi haqqa qadri. Da shi da iyalansa iya girman sa a wajenka, mu ba mu san girman sa ba, amma kai masa iya girman sa a wajenka. To shine na ma ya ce wai qaddirunahu, za su rinka ba Nuhu girma. Yace inna kadhalika, ai haka za najzil muhsinina, mu kuma haka muke wa inda suka kyautata. Waye imamul muhsinina? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai idan aka bar ambaton Nuhu cikin al'umma za a yi ta yi ilal abadi, ko da yake ba su taɓa ganin an yi maulidin annabi Nuhu ba. Wannan raya sunnata Allah yanzu ba a raya ta ba, sai dai an zo karatu haka. Maulidi ne kullum aka yi, kuma kowace rana in dai za a zo kan wannan aya ko karatun Qur'ani kake, in dai ka zo nan to kayi maulidin Nuhu ta bakin Allah akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani ko? To kuma ce haka na najzil muhsini, haka muke sakawa wanda suka yi mana aikin ƙwarai. Da Nuhu da manzon Allah ya fi wani kwarewa abin Allah. Lokacin ma da ake musun cewa annabi Isa dan Allah ne, ya ce in kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidin. A warshe ce fa ana awwalul abidina. In Allah yana da aini ne farkon wanda ya fara bauta Allah a duniya, ni da Ali da Fatima da Hassan da Hussein mu kenan. To inda Allah yana da ɗa, to mu ne farkon ya fara yayi kan yi Isa, mun girmi Isa, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi. In kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidina. To muna farkon masu ibada, ka gani ko? Cikin mu kuma aka samar da Zainul Abidina, kwalliyar masu ibada, shine Ali dan Husaini salamullah, Zainul Abidina. Daga nan aka bul, ba shi haifi imamai ba, ta shine Zainul Abidina din. Fa ana awwalul abidin, mu ne farkon abidina, ka gani? Wa minna kharaja Zainul Abidin, daga mu Zainul Abidin ya fito, gashi nan shine har zuwa kan Qa'im salamullah alai. To shine, to haka na najzil muslimin, haka muke saka masu. Saboda haka idan mutum ya ga ana tara taro ana raya sha'air na gidan manzon Allah, me wannan? Ai tuna da ranar da annabi Muhammad ya aure ne ta farko. Me wannan? Tuna da ranar da aka haifa manzon Allah ya ne ta farko. Me wannan? Tuna ne da ranar da aka haifi manzon Allah. Me wannan? Tuna ne da ranar da aka yi Isra'i da Mi'raji. Me wannan? Tuna ne da ranar Bi'sa. Me wannan? Me wannan? Ai ta tambaya. A ina kuka gani? A wajen Allah ne ya ce haka. Ka gani ko? Kazalika najzil, haka muka saba muke raya sunan, muka ɗaga sunan wanda ya mana aikin ƙwarai, har a naɗe ƙasa ba za a daina tuna da shi ba. Yan baƙin ciki sai dai ku mutu. Allah to shi ne. To saboda haka abin nan kenan. Ya ce innahu min ibadinal mu'minina, domin shi Nuhu yana daga cikin bayinmu muminai. Min ibadinal mu'minina, shi ma yana tare da ibadinal mu'minina. To wannan babban magana ce fa ita ma. Inna waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'una. Sune wannan mu'minuna din. Ko mutum ɗaya ne mun sani. To daga shi Nuhu yake, eh haka Allah ya ce.
Nuhu daga shi yake, eh, daga shi yake, haka Allah ya ce. Mi a hujja ga ta mun faɗa. Sai ka je ka kuma kai ta bahasi a gani ko? Summa ya ce litartib, saboda jera magana, sannan sai ya ƙara cewa sannan kuma a garƙanar akharina, sai muka dilmiyar da sunan wa'anda ba su ba. In mutum ya munana, yanzu ka taɓa ganin taro a ce wannan ba a ce yau ne ranar haihuwar Yazid dan Muawiya la'anatullahi alaihi, amma taron maulidi Imam Hussein sau nawa ka gani? Ko ga taro a ce wannan fa a ce taron tana da haihuwa Abu Sufyan ne, sarkin yaƙin da ya yaƙi manzon Allah tun da aka aiko shi. Wannan me ake taron maulidin Muawiya ne na Abu Sufyan. Ka taɓa gani? A garƙanar akari ne kenan in muka yi ijaziya. Amma ana magana akan menene? Nuhu da mutanensa ko? Mun tsayar da shi daga ruwan tufana, shi da alahu, waja'alna dhurriyyatahumul baqina wa tarakana alaihi fil akhirin. Shine cikin maulidi, kamar wannan maulidi tunawa da shi. Salamun ala nuhin fil alamina inna kadhalika najzil muhsinina innahu min ibadinal mu'minin. Duk da wa ake? Duk da Nuhu ake, Nuhu ake ta magana akai, ka gani? Masalla ala Muhammad wa ali Muhammad. Thumma aghraqna al akharina, sai muka dilmiyar da wa'anda ba su bi shi ba a ruwa da su da zuriyarsu, tarihinsu babu. Gidaje nawa ne? Manyan gidaje daidai lokacin da aka kifar nawa ne? Manyan masu gidaje nawa ne? Ƙabilu nawa ne? Babu, ba sunansu. Ya aka yi? A garaqahumullah. Allah ya dilmiyar da har sunan nasu, ya yi deleting all ɗinsu, ba ma folder ba ne ma a duba a ga da waye da waye da suwaye da suwaye suke zamani da Nuhu. To wannan fa sunna Allah ce ya daga wanda ya kira abu Allah da wanda suka bi shi, wa'anda kuma suka yaƙe su a ɓatar da tarihinsu. Sai dai in an zo batun tarihin wannan a ce wane kaza shi ya yaƙe ko ya kashe shi gu kaza, a ce Allah ya tsine masa albarka, amma dai ba da sigar yabo ba. Isa irin zuriyar sai suka bi tattike suka ce a daina wannan tona-tona saboda kan layi ya zo kan iyayensa a tsine musu. Shine kawai. In za ka yi tarihin manzon Allah ya dole sai ka yi magana Abu Sufyan. In za ka yi tarihin Amirul Mu'minin sai ka yi maganar Muawiya, sai ka yi magana biyun farko ma kafin Muawiya, ko in ce uku. To tun da wannan abin zai haka kawai ka a yi haramun ne, bid'a ne in haka. Su ne bid'ar. An lura? Sai za su ga babbake su hana ka a faɗi sunan iyayensu. Don me? Iyayen nan suna da girma a wajensu. Amma ku duba ne suka tsurgo gidan manzon Allah, suka ce iyayensu su yan wuta ne. Kuma yanzu suna faɗa ba sa maulidi, amma su faɗi wannan, su karanta su yi bayani su ce iyayen annabi yan wuta ne. Su kuma sun haramta maulidi saboda kan layi ya zo kan kakanninsu. Ka a ce kakansu wani kaza ya yaƙi wani kaza, ba kakansu wani kaza ya yaƙi wani kaza. To shine sai ce agara kanal akharina, shine ce kuffar qaumahu, kafiran mutanen shi Nuhu din kenan. Wa inna min shi'atihi ay mimman shaya'ahu fi tariqatihi, wa inda wanda ya zamo ya raka shi a cikin tafarkinsa. Tunda yayi zamu bayani ya tabbatar da cewa da Nuhu da Annabi Ibrahim sun haɗa lokaci, da Lutu, mutanen lokacin kamar Lutu din shi ma haka. Kaga to Annabi Ibrahim yana cikin, Annabi Ibrahim yana da wannan littafi, yana da littafi, yana da shi. Littattafai nawa ne aka saukar da waye? Na'am, yawwa, ka gani ko? To duk wanda ya zo bai da littafi shi ya yi tajaridi ne akan saƙon wasu, shi mujaddidi ne. Ka gani? Tajaridi ya yi na littafin da ya zo bayansa, to yana ɗora a wannan ne haka haka. Me yasa ake cewa abin da ya shafi gidan saman na Allah sai Abi Talib suna kan addinin Annabi Ibrahim ne? To Annabi Ibrahim littafi garin a'a, daman shi mujaddidi ne kamar namu Ibrahim din ne yanzu ai kaga ko ai ba imami ba ne. To amma yana yi a cikin Mahdi. An lura? Kamar yadda wancan Ibrahim din yayi a cikin Nuhu, wannan Ibrahim din yake a cikin Mahadi. To shine sai yake cewa daga cikin shi'an Nuhu ɗin nan akwai Ibrahim. Me ake nufi da shi'a? Yace mimman shaya'u, wanda ya bi shi, shaya'u mabiyansa, ka gani ko, fi tariqatihi, akan tafarkinsa. Yace la Ibrahim, wallahi akwai Ibrahim. Ka gani ko? Annabi Ibrahim Yana daga cikin abin da ya shafi shi'atu Nuh salamullahi alai, shine ya kawo mana fassara ita shi'a din a matsayin abin da ya shafi mabiya kenan. Da na so na ƙara shine ko ce a abin nan fashi'a aljama'a, a gani ko attabi'atu li ra'isin lahum. Me ake nufi da shi'a? Sai aka ce mana aljama'a attabi'atu li ra'isin lahum, jama'a wadda take bin jagora a gare su. Duk jama'ar da take da jagoranci, to wannan jama'a ana kiranta da shi'a. An lura ra'isi ɗin nan ko da waye, a gani ko da imami ne na alheri ko kuma a immatul kufur ne, inda yana da gungu a bayansa to ana kiransu da shi'a. Ka gani ko? To ya ce wa inna min shi'ati, daga cikin gungun mabiyan shi Nuhu, la Ibrahim, wallahi akwai Annabi Ibrahim. Ka gani ko? Sai aka ce na wasaru bil urfi ibara an shi'ata Ali, amma sunan bisa al'ada yadda aka sani a urfi shine shi'atu Ali, ko in ce sun zamo a al'ada na ibara cewa an shi'ata Ali, cewa akan shi'ar Ali ake nufi. An lura alladhina ma'ahu ala a'da'ihi, wanda suke tare da Ali akan gaba da maƙiya Ali. Wakila sai aka ce min shi'atihi, aka ce Nuhu, min shi'ati Nuhin Ibrahim, Ibrahim yana daga cikin shi'ar Nuhu, ya'ani annahu ala minhajihi wa sunnati, yana kan minhajin abin nan, abin da ya shafi Nuhu da kuma sunnan Nuhu, fit tauhidi, akan tauhidi, wal adal, da adalci, wattiba'il haqq, da bin haqq. Man huwa al haqq in kana hadha huwa al haqq min indika. To shine wa qala al qurra, makaranta sun ce ma'ana huwa anna min shi'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la Ibrahim, daga cikin shi'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama akwai Annabi Ibrahim. In ji suwa? In ji ƙurra'u malamai. An lura kama ƙala, kama yadda aka ce anna hamalna zurriyatahu, ko mu mun ɗauki zurriyatahum, zurriyarsu gaba ɗaya. An lura ai zurriyatu man huwa Abul lahum, zuriyar wanda ya zama baba a gare su. Faja'alnahum zurriyatahu, faja'alnahum zurriyatan lahum wa qad sabaquhum, muka sanya su zama musu zuriyarsu kuma duk da sun gabace su. Ana fahimta wannan magana? Yanzu Annabi Isa babarsa matar waye? Sallallahu alaihi wasallam. To amma da ita da Annabi Isa waye riga da manzo Allah waye gabaci wani a halittar jiki a doron duniya? Amma kuma shine baban Annabi Isa, shine baban Annabi Isa. Radda ƙa'im ya zo da shi sa Allah ma ya tsara a zai wannan gwangwaje saboda a tantance. Annabi Isa ahlul ne, Annabi Isa dan manzon Allah ne sallallahu alaihi, dan uwan sai da Zahra ne, amincin Allah ya tabbata a gare ta. An lura kuma in ƙa'im ya zo za a warware wannan abu, shi yasa yake nan har yanzu a wanze saboda a tabbatar. Ka gani ko ba ana cewa dan Allah ba? A'a, dan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma za ta bayyana. Shi yasa aka ajiye har zuwa yanzu magajin manzon Allah ya zo, kuma shine ma zai sa in ya ce masa wuce mi sallah, inda abin da ake faɗa a kansa. Kuma kun ga wannan magana da muke ta daidai yau fara na haihuwa Annabi Isa 29 da Ramadan. Wa ani yanzu ma na tuno ta yi daidai da haihuwa Annabi Isa yau 29 cikin da watan Ramadana. Goma lura to ka gani muna taya ma yan uwanmu kiristoci muna da wani wannan kila wani ce kaji yan uwansu yi mana yan uwanmu ne mu, ba gashi ba muna gaya muku yanda suke da manzon Allah, kuma wannan haɗin Allah ne ya shi, kuma yana sane, kuma da gangan yayi, kuma da gangan ya bar Annabi Isa su haɗu da Imamul Mahdi saboda yana so a bayani, za a hau mumbari a jawabi, a san wane ne Annabi Muhammadu, a san waye Annabi Isa. An lura to saboda haka an ce Nuhu an kira shi zuriyar Annabi, an Ibrahim an kira shi zuriyar Annabi Muhammadu. Wannan ikibali ne na Allah ta'ala, su ya gabata amma su ne zuriya. Da aka yi Adamu ba haka aka yi ba, ya ɗaya kai sama ya gan su biyar, ce Allah dama akwai wata halitta kafin ne, ce eh ƴaƴanka ne ta cikinka za su fito, amma don su na yi ka. In ma kana da buƙata a wajena faɗi sunansu ka ce don su ka gani. Ko lura to.
Shi yasa ko da ya shiga abin da ya shafa aljanna da ya ce wannan ganyen ita itaciyar da aka kaddara masa, na ƙara sanar da shi ne cin ganyen itaciyar. Fa asa Adamu rabbahu, aka ce ai fagawa Adamu ya saba ubangijinsa saboda an ce kai ya ci ya ci, sai ya zamo ya samu matsala, shine fagawa. Amma ya aka fatalaka Adamu min rabbihi kalimatu, Adamu sai ya karɓi wasu kalmomi daga wajen ubangijinsa. Fataba alaihi, sai ya tuba a wajen Allah da wannan dandar da wannan kalmomin, shine sai Allah ya karɓi fataba alaihi, ya karɓi tuban nasa. Yace bi Muhammadin wa Aliyin wa Fatima wa Hasan wa Husaini illa tubta ilayya, dan darajar Muhammad da Ali da Fatima kar ka bar ni sai ka yafe mu. Fataba alaihi, aka ce an yafe maka, ka ci arziki. An lura? Allahumma salli ala Muhammad. Wale ce ya ce ba dan kai ma ko dan gaba. In duk duniyan nan ka kaf aka haɗa aka yi min tawaye aka ɓata, in aka buƙaci a dawo, in aka dawo aka kira sunansa aka ce dan su in yafe wa duniya gaba ɗaya, zan yafe mata, ba ma kai kaɗai ba. Ka ajiye wannan ismul azam, duk bala'in da ya faru, duk kuncin da ya faru, in dai ka haɗa da su zan maka. Ina wanda suka ce ba su buƙatar tallafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Anya suna karatu kuwa? Ko kuma karatun iya kawai na baki ake, banda ƙwaƙwalwa da zuciya? Ina jin banda ƙwaƙwalwa da zuciya suke karatu. Afala yatadabbaruna alquran? To wannan fa shine usuli na abin da ya shafi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, ba sai mun yi magana ka satan akan batun haihuwa Annabi Isa ba, amma dai lallai yau ta dace da haihuwarsa, kuma ga magana ta biyo da mu ta inda aka jero. To saboda haka kasantuwar Nuhu sun gabaci manzon Allah bai hana a kira su da zuriyar manzon Allah ba. Shi yasa saboda kada mutum ya ji abin bambarkwai, ka gani ko, la'annahu lam yajri li Muhammadin dhikr, ambatan bai gudana akan Annabi Muhammadu ba, aka yi akan Nuhu, amma a madadin Annabi Muhammadu. Me yasa aka ce shine shugaban suka so kaf? An lura yanzu aka ce a kaman Kano ai akwai gidan limamai ko kuma akwai gidan sarakuna ko? A ce yanzu waye sarkin ƙarshe a Kano yanzu? Ba za mu ce man na ƙarshe ba, ba Aminu Ado Bayero? Yanzu a ce kuma sai a kaddara a ce shi ne ko Ado Bayero in ya dawo sai ya girmama shi.
To shi ɗansa ne.
Gashi dai ɗansa ne. An lura? To shi manzo Allah kafin duk annabin da za a bashi annabta sai an ce masa kayi alƙawari in Muhammad ya bayyana a lokacin ka kai ba annabi ba ne, ce eh. Da annabai da aka masa haka, a aqarrtum wa akhadhtum ala zalikum isri qalu aqararna qala fashhadu allati ku fa shaida fa dan kai zuwa samu Allah. Aqararna qala fashhadu wa ana ku shaida, ni ma ina daga cikin shaida. Shine babba ka kuka kun riga shi zuwa duniya. Kai Annabi Muhammad ya cika. La ilaha Allah, ka raba mu da makarantar da ta jahilci annabi.
Ilahi ya rabbi wallahi.
Ina jin wani bawan Allah ne yake cewa duk mutumin da ya sa ɗansa a makarantar da ba a raya Maulidin Manzon Allah ya cuci ɗansa, domin ba zai san manzon Allah ba. Sai dai a ci mutuncin manzon Allah. Irin wannan bawa na Allah mai zurfi haka, zurfin da ba a gano ƙarshensa. Wannan iya wannan aya isa a ce a gane zurfi na manzon Allah, ba zurfin da za a gano ƙarshensa ba. To shikenan, la'annahu la yajrini Muhammad, ambatan bai zo kan Annabi Muhammad ba, fa huwa tarku zahir. Wannan kuma ana kiransa, malaman ilimi suna kira tarku zahir, an bar zahiri aka ambaci duka annaba zamiri ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ana cewa wakilin suna ba, to wakilan manzon Allah ne gaba ɗayan su,
Wannan kamar ya
wakilai a madadin annabi suka isar da saƙonsu da suka isar. Kuma shi yasa ma duk wanda ya zo ya ce to ba fa ni ne babban zai zo, duk wanda ya gaya masa ya ce akwai wanda zai zo bayana, musamman da shi ɗan nasa,
ai ƙwarai.
inni rasulullahi ilaikum ko. To shine da ya gama bayano yake ce musu kuma wa ubashirukum bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, ina muku bishara da manzon Allah da ya zo a bayana sunansa Ahmad. To nan kuma akwai faɗi, ya musu bayanai waye Ahmad ɗin nan, abubuwa kala kala ya kawo dangane da abin da ya shafi fifikon da manzon Allah ya yi masa. Ka gani ko? To shine sai ya zama tana cewa da Annabi Muhammadu din kuma ya zo ya bayyana masa sosai yadda ya bayyana shi din ne da Isa yake nufi a wancan lokacin. Sai suka burkuce, da suka burkuce ma suka ce kai za a cuci mutanensa ba, bari su Su nuna sun wasu su shigo ciki, wasu kuma su tsaya daga waje, su dinga samar da abubuwa na tatsuniya kawai da sunan musulunci, su ɗora a ciki yadda nan gaba masanin Isa, masanin bayanan Isa, ba za a ce masa Prophet Muhammad ya yarda cewa shine Isa yake nufi ba. Masanin Isa na hakika da abin da Isa ya zo da shi ba zai karɓi sira da ake kawowa ta bakin makiya manzon Allah ba a sunan cewa sira ce ta manzon Allah, ba za su yarda shine annabin ƙarshe ba. Kuma shi yasa abin da yake faruwa yanzu yake faruwa da kafiran duniya da kiristoci. Wannan kuma dalilin ne yasa Allah ya ajiye Isa ya ƙi kashe shi. Bai ɗauki an shirya za a kashe shi ɗin dan a kashe saƙon ka cokaf, domin rasa Isa a wannan duniyar to an yi asarar da yawa daga cikin muminai na kiristoci. Amma samuwarsa ita ce shi ne zai bayyana ya kiristoci ga yadda yake. Duk da yanzu akwai wanda ya kalli wani fada ne da yake cewa su in ba Yesu ne ya zo ba suka gan shi gefe ɗaya, sai ga Zakzaki gefe ɗaya, ba za su yadda Zakzaki ba shi ne Yesu Almasihu ba. Wannan kiristoci ne me ya kawo? Akwai wani abu da suka sani na Isa, da suka sani na annabawa, da rujuin da Isa zai, babban mataimakin malamin annabi Isa ne shi malam Zakzaki, amma an zuba masa siffar da masanan Isan yanzu sun ga Isan a Zakzaki. Salamun alai. Ba na nufin Zakzaki ɗin ba kuje ku haukace. Salamun alai Isa ai halatta je ko yau mutu shi ne salamun alai, ina nufin Isa ɗin, amma sun ga Isa a cikin Zakzaki. Salamun alai, ko ba ku lura ba. To yanzu irin wayannan da suka san wannan tarihi, yanzu mu kanmu ga mu ba daɗaya muka yi da sanin waye gidan manzon Allah ba, amma da ka burkuto magana sai mu ce kai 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 kurin kus. Me yasa? Saboda mun ji tarihin annabi daga bakin ƴaƴansa magada annabawa. Saboda haka ba za mu yadda da tarihin annabi daga bakin anna magadan annabawa ba, ba anna magadan annan baya, a'a, ƴaƴan annabawa magadan annabawa su ne ya zama tarihin annabi Muhammadu mu yadda da shi. Amma wallahi anna magadan annan baya ba za mu yadda da su ba, duk abin da za su faɗa. Ka gani ko? Su ma kuma mu ce musu dole su yadda da mu, amma nasin da suka yi na munin to su ajiye da mu da su mu gani addu'ar da su sai suka yi ko lokacin tawayya. Allah ya tabbatar da abin da ya zama shine nasa tsakanin mu da su, wanda bai masa ba kuma Allah ta'ala ya dilmiyar da shi. Su ma su rinka irin wannan addu'ar, ba sun da ake suna yanzu ana ta rikici da su yan tara tsin musulunci, yanzu ana ta fama da su, ya su burguzo wancan magana. Ni ina ganin mutane anya ba aiki suka ɗauka ba don su shagalar da jama'a. Kawai wancan sai kururuwa ya ce kaza, sai kuma duk hankalin mutane da irin na Yahuda, sai ga duk hankalin mutane ya tafi kan wannan kururuwar da yi. Yanzu dai kaga akwai muhimman abubuwa da daman gaske da ake yi fama da su, amma mutanen daga ɗauko wannan abin kaga gaba ɗaya sun wulƙita ƙasar, siyasar ƙasar ma gaba ɗaya ta koma kan maganganun su yanzu da ake. A gani wata magana na ga ana malama Yakubu tambaya da aka zo kan nukuda cewa me zai ce, to duk da dai su Isra'ila sun samar da malamai a fakaice, wannan a fakaicen da suke hana mutane su fahimci me hakikanin Falasɗin ake a ciki, suna aikin a fakaice, ba su fito sarahatan ba, amma Yahudawa suke wa aiki. Har yake cewa bana a wajen tafsiri, ba na ebe muku shekarun baya, a bana wani malami ka je ya magana Falastinu?
Babu.
Ya ce to sa su aka yi su yi buris da abin kaman babu aiki suke kuma biyan su aiki. Ka gani ko? Ce to wannan yar damar da muka samu mun kuma mu amfani da ita mu dama musu lissafi. Ga midiyoyi ko ina ana yaɗa abubuwa haka kawai, sai da ce duk inda ko mun gurin kankantan guri a gwada alami a fito a yi hotuna. Ai a madadin wannan matsiyatan malaman ne da to kaga a daidai lokacin Falastini suka zo kuma za su yi mana wasa ma da kima manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To Allah ta'ala sai ya tura musu asiri, jahilcin su ya fito fili. To wannan dai alal akalla wani lokacin hanya ce in ta biyo da magana sai an tsaya an dan fitar da tsaba daga cikin kaikai, zai mu dan jin daɗi haka ko? To shine. To saboda haka inna min shi'atihi la Ibrahim, zaka ce mana daga cikin shi'arsa tarku zahir aka yawa afwa, an bar zahiri ne ake magana akan batini. Wa qadi ruwiya an ahal baiti alaihi salatu, kaji ko magana daga bakin mai ita. An rawaito daga ahal baiti cewa inna min shi'ati Ali la Ibrahim, haka suke faɗa. Annabi Ibrahim yana cikin mabiya Ali salamullahi alaihi. Kila ne ce gayya gayya gingiri idin Za ka ji wannan daga Jingir ba, dai Jingiri ko ba ka nuna ba. To saboda haka inna min shi'ati Ali daga bakin albaiti, su kuma in suka faɗa annabi ne faɗa la Ibrahim, wallahi Annabi Ibrahim shi ma yana daga cikin shi'atu Ali. Wa hadha ya ce ja'idun, ka gani ko wannan ya halarta, ka gani ko a faɗa in sahal abin nan khabar marwi, duk da wancan labarin da aka gaya ko in labarin wannan da aka kawo din ya inganta, to haka ya halarta fi hadha bab, a wannan babi. Amma li'anna kinaya amma lam yajri lahu dhikr, amma kinaya akan wanda an bato bai fito akan zama ja'izatin ta halarta ai kinaya a ce haka ake, to hakan ake nufi. To tambaya ma shi wannan sunan ma gaba ɗaya na suwaye? Sunan gaba ɗaya na suwaye? Shi'a sunan waye? In ana musu bayani ai ya tsallako nan an ce ga can can ma Allah ya ce wa inna min shi'ati la Ibrahim, an ce da Annabi Musa hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwi fa wakadahu Musa fa qada alai, ko ba haka ba? Sai an ka kawo fa sannan za a je sannan a ce musu kuje innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Nan ma tafasiran su ga waɗansu fasara an tambaya ne su waye khairul bariya, ce Aliyu wa shi'atuhu, nan a hadisi can a aya Ali da shi'ansa su ake nufi da khairul bariya, sannan suke lallabuwa. To tunda sunan ma gaba ɗaya sun buga mana tambari da yiwuwa ba dan aya Qur'ani bace da an kankare wannan suna, kuma na ga idan sun Mu'awiya bacewa ya akai da daga cikin operation ɗin da suka yi na cikin Qur'ani da sun cire wannan aya ita ma wa inna min shi'ati shi'a kai kai kai. To kuma dole dole mutum ya karanta duk akalan ka ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim, me ake nufi da shi'a? Sai ce magoya baya kenan. Ah, to me yasa ake zagin wannan? Ah, to ainihin su suna zagin sahabbai ko haka ake cewa. To dai wannan ita ce magana, kuma malamai ne suke faɗa, mun ko muke gani, kuma mu mun aminta da maganganun da su malaman mu suke. La'annar kinaya amma lam yajri lahu okito wa lam yajri lishamsi dhikr wa yakunu al-ma'ana annahu ala minhajihi wa tariqati. Ya kawo mana misali da wata aya da yake cewa hatta tawarat bil hijab, har sai ta buya da bayan hijabi, ma'ana sai ta faɗi. Wa ake nufi a nan? Aka ce rana. To ya kai ba a faɗi sunan rana ba, hatta tawarar bil hijab aka ɓoye. To yadda kaga nan gun aka ce hatta tawarar bil hijab ba manta sunan rana ba, amma da rana ake. To can ma wa inna min shi'atihi la Ibrahim ɗin nan da Ali ake ba a faɗi sunan Allah ba, ko a ce da Muhammad ake amma ba a faɗi sunan Muhammad din ba. Shine abin da mai tafsiri ya kawo. To shikenan, wa kana Ibrahimu alaihi salam wa Aliyu alaihi salam bi hadhihi manzila, da Ali da Annabi Ibrahim su ne da wannan manzila. An lura mu kuma koma ba ku yi haƙuri. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Annabi yake mursali, amma sai da aka yi masa jaraba da ya cinye ta, sai aka ce to yanzu kai ma ka zama irin Ali. Aka ƙarin girma ne ashe imama akan annabta. To kenan in haka ne imamanci ya fi annabta, ya fi risala, tunda shine ƙarin girma akan abin da ya shafi annabta. Ba zan faɗa amsa ba, ku za ku faɗa. Ƙarin girma ne akan ka san mun ga ce mutum annabi, aka ce kuma mursali ya samu ƙarin girma. To ga kan mursali, ga kan annabi, ga kan mursali, kuma aka ce kuma ja'iluka linnasi imama. Kenan ita imaman nan ta fi risala irin ta Annabi Ibrahim, ta fi annabta irin ta Annabi Ibrahim. Haka ne imama ce wadda za ta jagoranci annabawa ka cukab in risala ta annabi Muhammadu bayana. Idan Rasulullah yana nan, dama ce an ce masa a qarastum qalu aqarna wa akhastum ala zalikum isri, ko kun furta cewa kun yi dan annabi ya zo ku mabiyansa ne, suka ce eh. To kuma annabi zai ce man kuntu maulahu, to man ɗin nan ba su ta hada a ciki. Man kuntu maulahu fa hadha Ali maulahu. To duk annabawan nan fa jama'a sun shiga ciki fa. Amma ka ji wani a nan ya ce bai buƙatar tallafi. Ba annabin da Aka bashi annabta sai annabi Muhammad ya taimaka masa, sai ya masa sayi ne sannan yake karɓa. To Allah ya ƙara mana ganewa. Ban annabi. To shikenan, da Ibrahim da Ali su ne a wannan manzila. Wa ya riga wani zuwa manzilar? Ali ya riga Annabi Ibrahim zuwa manzilar. Ali ya riga tun asalin halittar da manzo Allah ya kawo ce fakhtara lillahi bin nubuwa fakhtaraka bil imama. Ni ya katarshe ni da annabta, kai ya katarshe ka da nubuwa. Lokacin wafati mun yi wannan abu. Ruwayoyin Ibn Asakir. To saboda haka Annabi Ibrahim da ya zo, wani kalma ne aka jarrabe shi ya kawo su cip cip ba a tamma wannan shi can kalimatin aka baiwa Adamu ya yi istighfari da ita. To wannan kalimatin din su ne dai wa'ancan biyar aka bashi. Ka gani ko? Biyar ɗin nan da aka bashi kuma su ne da Allah ya ce da mala'iku zan yi ɗan adam ajiye a doron ƙasa, suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Na san abin da kuka. Wa 'allama adama al-asma'a kullaha. Wa 'allama adama al-kalimati kullaha. Sai aka sanar da wannan kalmomin duka su ne asma'a din. Ka san an ce sunan gatari da gizago da wane ne da abun tanka da me ba haka aka ce ba? To wancan kalma ne da aka bashi ya ce dan su a yafe masa kuskuren da ya aljanna. Haka ake kiransa da kuskure, amma ba irin namu kuskuren ba ne ba. Amma tun da aka kira a wajen Allah ya kira shi da kuskure, to haka a yafe masa dan darajar su. Aka ce an yafe maka dan wannan. To da aka za a halicci, za a sa yan adam a doron ƙasa zama kici, suka ce ai duk maɓannata ne mutane. Allah ta'ala ce na san abin da ba ku sani ba, ni da nake da Muhammadu da Ali da Fatima da Hassan da Husaini, ko magana banna a doron ƙasa, in dai suna nan ba za a banna ba. Duk wanda ya bi su bai zama maɓannaci, sai ya ƙi zai zama maɓannaci, in ji Allah. Sun ma aradahum alal mala'ika fa qala anbi'uni bi asma haula. Aka bujuro da su a jere duka 14 hakkan qa'im. Aka ce ku gaya mana sunan wayannan hudun, ga su nan a haske da sifofinsu na haske. Aka ce ku gaya mana sunan wayannan. Suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana, ai ba mu san kuma ba sai ka sanar da mu. Kala ya Adamu an bi hum bi asma, sai Adamu ga musu sunan su. Shi da mai ya tambaya tun da aka halicce ya miƙe ya faɗa, ya ce Muhammad, Aliyu, Fatima, Hassan, Husaini, Ali Zainul Abidina, Muhammadu Baki, Ja'far Sadiq, Musa Kazim, Ali Rida, Muhammadu Jawad, Ali Alhadi, Hassan Al-Askar, Muhammadu Mahdi ajalallahu ta'ala faraja wa sharif. Allahumma salli
ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ko yanzu ba sallar kuka yi mun ba? To shi da ya burge Allah ta yi usjudu li Adam. Amma da yin salawa ɗin nan sai ya ce ku ma Muhammad ba gaba ɗaya Allah sai kwaɓe riga sai ara masa. Saboda ya burge shi ya kawo sunan waɗanda ya yi dan duniya dan su. Wani annabi ya taɓa sa riga Allah ba Adamu ba? Ko annabi Muhammad an taɓa masa sujada? Ba a taɓa ba, amma Adam ya karanto sunayen nan nasu. An ce ku yi masa sujada, sujada kuma irin wanda ake Allah. Iblis ya yi tauhidi na wahabiya ya ce shi wallahi ba wanda zai bauta in ba Allah ba. Ba wanda ya isa ya nemi taimakon sa in ba Allah ba. A shi ne tauhidi ne asalin usul ɗin tauhidin nasu da suke na wannan wulaƙanta manzon Allah. To wannan dai shine annabi Muhammad namu. Amma nakun nan da ba ku buƙatar taimakon sa, to daman mu ma ba ma buƙatar nakun nan. An lura mai fitsari a tsaye ko yau mai shiga gidan mutane ba sallama, nakun nan mai ɗora mace a cinye suna wasa, nakun nan, nakun nan. A mu ma inda irin wannan ne dama ba mu buƙatar tallafinsa. Annabi Muhammad dan Abdullahi dan Amina dan Abu Talibi baban Fatima da Zahra, yawwa to shine namu, mu namu ga annabawa ma suna neman tallafi da shi, ba da shi ma da zuriyarsa gaba ɗaya. To wannan alal aƙalla kenan. To zan mana tsallake, akwai karatu a gundun sosai na wannan zurfin, amma na ɗan yi ne in kes in ta kama mu dawo mu faifaye, to shikenan. In kuma sun yi shiru ta mu shiru mu ma. Wannan da ɗan flashin ne muka yi akan Muhammadu da iyalansa. To saboda haka za mu tsallake mu ba su. To in ja rabbahu bi qalbin salim, saboda ya zo da Allah ta'ala da zuciya kubutacciya, min afatul qulub, daga aibi na zuciya, kal kufri kamar kafirci, war radila da ayyukan banza, aikin banza, kafirci Allah ko kuma rada'il, abubuwa na banza. Idh qala li abihi, Lokacin da ya ce da ammihi, mai tafsiri ce amminsa, wa qaumuhu, da mutanansa, yan ƙasarsu kenan. Ma za ta abudun, menene wannan kuke bautawa? Ne ko wani ƙaula aka ce ma za ta buduna a ifkan aila ba a ifkan ɗin ya ce la ifkan alihatan, ubangijin ƙarya ne wannan abin da kuke bauta, ubangijin ƙarya ne. An lura, wannan abin da kuke bauta ubangijin ƙarya ne, baya ci, baya sha, baya magana, bai matsa daga inda yake sai an ɗauke ku kuka yi shi. An lura? To shine a ifkan ma za ta abuduna a ifkan alatan, ai la ta abuduna, ko kuma ma ta shi abin da ake bauta ɗin nan, za ta abuduna, wannan da kuke bauta ɗin nan, la ba abun bauta ba ne, ifkan alihata, iyayen ginin ƙarya ne, ba na gaske ba ne ba. Ai turiduna ibadata alihatan bil kadhib, kuna son bautan wasu abun bauta ta hanyar ƙarya wanda ba Allah ne ya ce a bauta musu ba, kuke bauta musu. Yanzu Adam da aka yi masa sujida, wa ce a yi sujida? Wa aka bauta? Adamu ko Allah? Aha, ashe Allah ta'ala ya ce ku buwa ne da aka ce mana nan in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kuna son Allah ku bi ni. Kai, ba fa ni na nabi ba, a'a, wanda aka saukar da ayar, fattabi'uni, in kuna son Allah da gaske to ku bi ni. Haka Allah ta'ala ya ce, manzon Allah ya faɗa, yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku. Ka gani ko? In kuma ba haka ba to shikenan. Turiduna ibadata alihatan bil kadhib, kuna son bautan iyayen giji ta hanyar ƙarya, dun Allah, sabanin Allah. Turiduna, haka kuke nufi, su kuke so ku bauta, ku je gaban Allah bisa ƙarya. Ai ba Allah ne ya ce, in kuma shine ya ce ku gayan, ina hujjar da Allah ya kawo ya ce ku bauta wa'annan? Ba su da. Ce fa ma zannukum bi rabbil alamin, eh, fa ma zannukum bi an yaf'ala bikum, me kuke tsammanin yanzu ku je wa Allah kun bauta wa'annan, ba shi ya ce ku bauta ba, to ya kuke tunanin zai yi da ku? Wannan Annabi Ibrahim ne yake gaya mutanansa da amminsa. Rabbul alamin, ubangijin talikai. Fa nazara Ibrahim salamullahi alaihi nadaratan, Annabi Ibrahim ya tsaya ya duba duba ta musamman fin nujum, a cikin annujum. A gani ko? A nan akwai nujumun tsari'a, akwai nujumi 'ya'yan najamu Muhammadu Rasulullah. Yanzu ma ana kiran da five star. Me ake kiransa da five star? Me ake nufi da five star? Taurari biyar nan. To su waye ka sani? Ahalul kisa ne ai. Five star ana ɓoye kamsatul aqmar. To bari mu faɗa da larabci, kamsatul aqmar shine ai ake nufi. To fa nazara nazaratan fin nujum, yayi duba kyakkyawan duba tsaf fin nujum. Daman ba shi aka ce idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna ba? To ai ya san su din, su ne nujum din wayannan. Yayi duba ya tawassuli da su. Kala inni saqim, ya ce musu ni ina da abin nan ala ahwali nafsi, a halayen nafsa, minan nujum, daga taurari. Fa qala inni saqim, sai ce musu ni ina da matsalar rashin lafiya. Su taurari wannan suka sani na sama, akwai kuma masu ilimin nujum, kuma har lokacin ana ji da shi. Kuma in kai yanayin da ya duba kamar kayan ilimin taurari ne, kai ka duba tauraro. Shi wayannan na asali na Adamu ne ya hanga, ya ƙara jaddada bai'a. Sai ce musu za a tafi wurin idi gobe, idin jahiliya. Sai ce musu bai da lafiya. Wai ba shi izinin ya ce bai da lafiya? Ka san shi mana ana cewa ya yi ƙarya ko? Ya da gunki ya ce ba shi ya daka ba, kuma ya ce bai da lafiya, nan ko lafiyar salau. Wai ba shi dama? Zai yi ba da izinin Allah ba? Yawwa, to ka gani? To saboda haka sai ya ce musu shi gaskiya bai da lafiya, saboda haka ai sa asqamu fi yawmin idikum. Kai, gashi kuma ga duka yanda yanayin weather ya duba, ranar da za a hau idi ina da matsalar ciwon kai, ciwon kai na zai motsa, saboda haka ban samu zuwa ba. Kuma suka yadda saboda sun yi aminta, kamar likita ne ya auna ka ya ce nan da kwana kaza kar kai azumi, gaban kuma masana likitanci, an ba kai ba za a zarge ka. To haka dai sai suka haƙura suka ba Annabi Ibrahim. Taqiya ce masa, tauriya da ilimin da alzimuhum ma lazimu anfusahum.
Alzimuhum ma lazimu anfusahum, haka yayi musu. To saboda haka sai ya ce musu ga duka yanayin da ya gani a taurari, to gobe yana da matsala. Saboda haka ba zai shiga wajen, bai da lafiya, yana cikin kunci. Wani irin kunci? Yawwa, kuma za a yi ma gobe za a yi rana ta musamman ta bautar gumaka. Saboda haka dole wani abin ya zame shi, ya zama ciwon kai. Amma sai ba su a hagunce, sun ɗauka eh rashin lafiya ce zai ai Ibrahim ya ce bai da lafiya, eh to shikenan. Fi yawmin idikum, ranar idikum, wala atamakkanu an akhruju ma'akum, ba zan iya zuwa tare da ku wajen ibadan nan taku ba, an akhruju ma'akum, saboda akwai ammansa. Fatawallau ay a'radu, sai suka bashi waje suka tafi. Ai ya kawo uzuri, yawwa, ya nuna abin nan ya ake kiransa katin asibiti ko. To shikenan, mudubiri ne suka bashi baya, ai zahibina kharijil baldi, suka fita wajen gari, ila idihim, wajen idin su. Faraga ai zahaba Ibrahim salamullahi alaihi khafiyatan, a ɓoye, sai san da a ɓoye. Jama'a, ba annabe ne, ka auna wannan abun da ƙin su, da bayan sun tafi ya faki ido ya shiga wajen gumakan ya bubbuge. Zai yiwu a ce wannan aikin kansa ne? Ai wannan umarnin sai Allah ta'ala. Allah ne ya tsara masa diyan da za a yi. Ba su taɓuwa saboda suna da escort, amma escort ɗin ranar wancan babbar ibada kowa tafiya yake, a ranar ne zai samu dama da zai je Mamman gare duk waɗannan gumakan da aka yi, kuma sai ya zaman sa a gida. Kuma tunda ya ce bai da lafiya, sun san ba zai iya fitowa ba. Saboda haka Annabi Ibrahim sai ya sanda, shine khifiyatan ila aliyati, zuwa ababen bautan nasu, ila al-asnami kenan, gumaka. Faqala istihza'an bil asnam, yana shiga sai ya ce da gumakun, ala ta'kulun, kun karya, kun karya, in ji Annabi Ibrahim, ko a kawo abin kari? Ala ta'kulun, ba ku buƙata abin kari? Malakum la tantiqun, shiru. Sai ya ce me ya same ku ba ku magana? Me ya same ku ba ku magana, ba ku iya furta magana? Bi jawabi, ta hanyar ku yi min amsa. Faraga ai fa mala alaihim daraba, sai Annabi Ibrahim kawai sai ya juya ya ci gaba da mamake su bil yamini, da hannun dama, masa hannun dama. Sai da ya ce mana jahiliyar Najeriya ba sai ka sa kafar dama ba za ka tunkuɗe ta, ma'aikatan ababu na hagun za ka sa sai ka tunkuɗe. An lura? To fara shi ne sai juya sa hannun dama, dukan na gaske musu biliyadi, da hannun yumna, li'annaha aqwa, domin tafi ƙarfa. Qabalu ilaihi, ila Ibrahim, sai ko suka samu labari. A sai da yan sa idan dai suka je suka ce musu ai Ibrahim yana ce yana buge gumaka. Sai suka rugo, ya zifuna ay yasra'una, shine ya zifuna da gaggawa da tsauri. Wani ma ko riga bai saɓe ba, ana jawo ta ne a ƙasa. Ai ana za a jawo bala'i a gari, ana ana dukan iyayen gidi. Ku zo mu zagin sahabbai yake Ibrahim yana can. To shine yasra'una liyastandiquhu, su zo su sa shi ya magana fi kasri asnamihim, me yasa ya karya musu iyayen giji? To akwai inda aka kawo magana da suka tambaye shi, ce abin nan ba ni ne musu, ya ce fasaluhum in kanu yantiquna, ku tambaye su ba sa magana, Ubangiji ba magana, ku tambaye su. Ya suka ce kai ba irin tsiyarka kenan ba, kuma hikima ku ta yan shi'a kenan, ai ka san ba kai ma ka san ai ba sa magana ko. Annabi Ibrahim ce a kuma kuke bauta ubangijin da ba magana, to ya kuke ba, ya yake ba ku amsa an kuma tambaya da yake gaya muku a hakam kuke girma ku za shi a gaba tab ku ce Allah ya kiyaye ni da bana bauta, yani yaushe zan yi ba, ai dai baya magana yanzu ba zan faɗa ma magana ya ji ba. Suka ce da Allah ya muka ne mana wannan magana, shi an ci ne kake mana. An lura? To shine sai suka haɗa mata, suka ɗau matakin cewa duk wannan magana da ya masa ta hankali sun sani, sun ƙi su bari a saurare shi a magana hankali. Sauran mutane ma ake ku tafi ku wasa da hankali zai mana, ko ku tafi ku kira da wani da wani wawayen gari kenan, ko ku kira su a zo a ɗau mataki a kansa. Ai ka mu ka bi mu sanin ba za magana ne, yanzu za ka magana mana wannan ai ne hankali, ai kaza kaza. Suka yi horo, sai kori yan masu ɗan kyakkyawan tunanin da zai iya gane mai Ibrahim yake nufi. Aka bar gaugau wawaye buga guda wanda sun sha tsimi suna maye. Ya yi cewa ne ya ku bar shi kawai, ku haɗa mana, ku gina rami ku saka shi a ƙona shi. To daga wannan dalilin ne aka kawo dalilin ƙonin Annabi Ibrahim. Su tambaye fi kasu da asnami yasa ya kakkarya musu gumaka.
Qala Ibrahim, Annabi Ibrahim sai ya faɗa tawbikan lahum, yana mai taubiki a gare su. Ka gani ko? Ma'ana zargi da renin hankali. Misali su ba su da hankali ne, ya ce masa a ta'buduna ma tanhituna. A wannan aya ban haɗa da ita ba ko? Shikenan, bari mu bata ma jona a kai gobe. A ta'buduna ma tanhituna, kuke bauta abin da ku kuka sassaƙa ko kursuna masa ido. Nuhu ɗin wani shine kursuna nan a ido, a yankana wawala alama baki, shine tanhituna. Wa tanhituna min al-jibali buyuta, akwai inda ya aiko kuna kursuna gidaje a jikin duwatsu. Kaga ai kwarsana ake sai a samar da ɗaki. To shi ma ga in za a yi gunki mai siffar mutum, ai kwakwarsana ake, a fidda ido, a fidda kai, a yayi, a zanen gashi, shine. To sai ku yi abin da kuke wa design, ku bauta abin da kuke a ta'abuduna ma tanhituna. To nan muka yada zango, in Allah ya yarda, duk da yake dai gobe na ji ana da saɓani, in ba su yi sallar ba to sai mu sallalo mu dawo makaranta, in kuma sun yi sallar to shikenan ko. Yanzu ala harafin za mu tashi daga makaranta, tunda an ce gidan sarauta sun ce ba sallah ba lalle ta yi gobe ba ko. To daɗa yanda duk ta yi dai mu dai muna nan a makaranta anytime. In an yi sallah shikenan, daɗa sai rana ya tayo kuma in Allah ya kai mun kuma ba a sallah ba to daɗa sai mu zo gobe mu ƙara ɗan daddagurawa. Ma salatu ala Muhammadin wa ala Muhammad.